Dr. Jamilu Bauchi ya aika wa Tinubu saƙo mai muhimmanci a kan fasto ɗin da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hankalin musulman Najeriya gaba ɗaya ya tashi, zuciyar musulman Najeriya ta tunzura, ta harzuƙa, jama'a sun fusata, kowa huci kawai yake yi akan wannan malamin cocin, wato fasto da ke garin Jos, jihar Filato, wanda ya mummunan zagi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas, kamar da yadda aka sani, shi musulmi idan yana so ya ci zarafin Kiristoci, ya tunzura su, ya wulaƙanta su, to ba fa shi da abin da zai iya yi musu hakan, saboda maƙura dai a gurin Kiristoci shine Jesus, wanda musulmai ke cewa Annabi Isa. To shi kuma musulmi bai isa ko da wasa ya furta mummunar magana akan Annabi Isa ba. Duk ma kuma musulmin da ya kuskura tsautsayi ya sa shi ya furta wata mummunar magana akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, to sauran musulman ne za su nemo shi, su kamo shi a duk inda ya shiga, su kuma aika shi lahira kai tsaye. Wannan ne ya sa musulmai ba su da wani abu mummuna wanda idan sun yi wa Kiristoci zai matuƙar ɓata musu rai. Amma su Kiristoci suna da abin da in dai sun yi wa musulmai, to dole ne fa sai ran musulman ya ɓaci. Shine furta mummunar kalma akan Allah subhanahu wata'ala ko akan Alƙur'ani, ko kuma furta zagi da cin mutunci akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan idan an yi, to an kai makura wajen fusata musulmi da tunzura shi, wanda idan an taɓa Allah ko Alƙur'ani ko kuma annabin tsira sallallahu alaihi wasallam, to duk musulmai suna shiga mummunan yanayin da ba zai misaltu ba, ba kuma zai faɗi ba. Wannan ne yasa duk lokacin da aka samu wani, walau musulmi ne ko kuma Kirista, ko ma ba shi da addini, ya furta mummunar magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to musulmai ba sa wata wata kuma ba sa jiran hukuma, kai tsaye suke zama hukumar kansu da kansu su aika mutum lahira. Kamar da yadda ya faru a shekarun baya kaɗan a jihar Sokoto da wata Kirista mai suna Deborah, wadda ta yi furci mara kyau mara daɗi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda tun a wannan lokacin Deborah ba ta ƙara kwana ɗaya a duniya ba. Aka banka mata wuta, aka babbake ta, aka shafe tarihinta. To kamar dai yadda a baya muka kawo muku labari, wani fasto a yanzu ɗan garin Jos, jihar Filato, mai suna Fasto Emmanuel Garba ya furta wata zazzafar magana mara daɗin ji akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'amarin da ya tunzura al'umma, ya hargitsa al'umma, musamman al'ummar musulmi, har abin ma yana nema ya janyo gagarumin yaƙin addini a Najeriya.
A zage mutuwan yaron nan, mutuwan yaron nan ya fi mutuwan Annabi Muhammadu daraja a gaban mutane. Ku duba abin da yake faɗi.
Uwarki durun uwar ɗan naki, da ke da ɗan naki da kuka mutu duk durun uwarku. Rai ya fi rai ne?
Ba ke da tarihi 628 AD, zai ka yi bincike. 628 CE, amin. Yadda aka yi Muhammadu ya mutu, mutane da suna wajen sun ce da Muhammadu ya ci guban nan, har ya yi kashi tsabagen zafi, ya yi kashi yana kam ya mutu, ya yi ta kuka kam ya mutu. Zai ka yi bincike. Ya mutuwan wulakanci, Muhammadu ya mutuwan wulakanci, mutuwan guba. Wannan yaron nan da kake gan ya mutuwan namiji, namiji ya mutuwan namiji, da mutane nan sun zo ta gaban shi ne ba su ya su kashe shi ba, saboda me? Sun biyo ta baya sun kashe shi. Annabi Muhammadu mace ne ta kashe shi. Ka je ka duba abin da Sahih Bukhari ya faɗa. Sahih Bukhari 2617, Sahih Bukhari 2617 ya ce wai mace ne ta kashe Muhammadu, ba shi kaɗai ba, ta kashe shi da abokanansa, ta sa musu guba sun ci sun mutu. Ya nuna Muhammadu mutuwan da ya mutuwan wulakanci ne, da ya ci guban yana ya yi ta kuka har da kashi kamin ya mutu. Zai kai bincike, hadisi naku ya faɗa haka. Ka sake kuma ka je ka yi bincike Sahih Muslim, Sahih Muslim 2190 ya ce mace ne ta ba shi guba ya ci ya mutu, ba shi kaɗai ba da abokanansa.
Akan wannan furici da Pastor Emmanuel Garba ya yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmai da yawa sun mayar masa da martani kakkausa, kamar yadda a jiya muka kawo muku labarin. To amma yanzu saƙo ne kai tsaye daga babban malamin addini ɗalibi a gurin marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, wato Dr. Jamilu Bauchi, inda Dr. Jamilu Bauchi ya aika saƙon nasa kai tsaye zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan wannan fasto, wato Emmanuel Garba, wanda ya mummunan furci akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ga sako zuwa ga gwamnati mai ci, gwamnatin Muslim Muslim ticket. Akwai wani bidiyo da yake yawo, wani kaman kabila kabila haka, wanda ya fito ya zagi Qur'ani, ya zagi musulmai, ya zagi musulunci, yayi kuɗin goro domin neman fitina. Ba nan wajen abin da zan faɗa shine, zuwa yanzu dai ba mu samu labari wannan bawan Allah an kama shi ba. To amma in ba ku manta ba, a watan Ramadana akwai wasu matasa da suka fito suka zagi Isra'ila. Wayannan matasan an kamo su ko ba kama su ba? Shin ƙarƙashin wata doka ta Najeriya aka bi aka kama su? Yana she dokan Najeriya tana da doka na idan ka zagi wata ƙasa wacce ba ƙasar ka ba, a bi wannan constitution ɗin a kamo ka? Ana da wannan dokan? Ai dokan suka bi suka kamo wa'annan matasan ko? Me yasa wannan bawan Allah ya zagi musulman Najeriya, wanda a Najeriya ƙaramin lissafi shine akwai musulmai a lissafin population ɗin ma da kuke yi na ƙaryar wanda Najeriya ta tabbatar, akwai musulmai a Najeriya a ƙaramin lissafi mutum miliyan 150. Wani mutum ɗaya tak ya fito ya zagi mutum miliyan 150 da annabinsu da littafinsu da Allahnsu, zuwa yanzu bai shiga hannu ba. Kar ka manta fa, a lokacin da population ɗin mutanen Isra'ila da musulmansu da arnansu duka, dukkaninsu su mutum miliyan 10 ne da dubu 18. Dukkansu miliyan 10 ne. Isra'ila gaba ɗayanta da musulmanta da ƙaryan population da dukansu su miliyan 10 ne da dubu 18. Da kaɗan suka fi jama'an jihar Bauchi. A Bauchi muna da mutum miliyan 8 da dubu 300 a ƙaramin lissafi. Ya haɗa ya zagi musulman da suke zaune a Kano alal aƙalli mutum miliyan 20 da wani abu. Miliyan 20 da wani abu. A Bauchi mutum miliyan 8 da wani abu. A Katsina kusan mutum miliyan 9 ko 10 da wani abu. Duka wa'annan ya tattara musulman Najeriya da Yarbawa da Hausawa da Fulani da kowa da Inyamuran da suka musulunta, duka ya haɗa duk gaba ɗaya, ya zagi annabinsu, ya zagi littafinsu, ya zagi Allahnsu. Zuwa yanzu ba wanda ya kama shi. Mu ce wannan gwamnatin zaman lafiya take nema? Me dalilin da ya sa yanzu bai shiga hannu ba? Idan zai zagi ƙasar da ba ƙasar ku ba, yankin ku ba ɗaya ba, ƙasar da ba ta hana Kiristoci zaman lafiya a ƙasarta, dan mutanen Isra'ila ba Kiristoci ba ne. Ka isa yanzu a wannan kwanakin da aka Easter Monday nan, Isra'ila fa hana Kiristoci yin taron Easter Monday ta yi. Ta hana. Shine tana bin bayan Kiristoci kenan. To amma da ta zo ta ci mutuncin da wasu suka da yaƙin za a daga shi ƙarfi da yaji. Wannan shine shirin. To dole ne mu zama masu ƙwaƙwalwa, dole mu zama masu hankali, dole mu zama masu hangen nesa. Mu ba wawaye ba ne.
Hakika duk lokacin da aka samu wani ko musulmi ko kirista ko wanda ba shi da addini ya yi mummunan furci a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dukkan sauran musulmai da malamai da waɗanda ba malamai ba, ɗan izala mantawa yake yi da izalarsa, ɗan ɗariƙar Tijjaniya mantawa yake da ɗariƙarsa, haka ɗan Ƙadiriya shi ma mantawa yake yi da ƙadiriyarsa, hatta ɗan shi'a mantawa yake yi da wannan shi'ar tasa da dai sauransu. In dai aka taɓa annabi, to an taɓa kowa, kuma kowa fitowa yake yi ya ajiye duk wata aƙidarsa da fahimtarsa, ya fito ya tsaya tsayin daka ya kare martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar dai yadda kuka ji Dr. Jamilu Bauchi ya yi magana, shi Dr. Jamilu Bauchi ba ɗan ɗariƙa ba ne ta Tijjaniya ko Ƙadiriya, shi ɗan Salafiyya ne wanda suke da fahimta irin ta Izala. Kai tsaye ma za ka iya ce masa ɗan Izala, amma dai shi baya cikin ƙungiyar Izalar. To bayan Dr. Jamilu Bauchi, akwai wani malamin ɗariƙar wanda shi ma ya ajiye ɗariƙarsa Ya fito ya kare martaba ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai shi wannan malamin ɗariƙar ya ga laifin Aminu J Town ne, tunda hargitsin tun farko ya ɗauko asali ne bayan wasu kalamai da Aminu J Town ya faɗa akan wata mata Kirista a garin Jos, jihar Filato, da aka kashe mata ɗanta shi ma Kirista. Wato a hargitsin da aka yi a kwanan baya, sai matar ta fito ta rungume ɗan nata, wato gawar ɗan nata, tana ta kuka. Shine su kuma Kiristoci suka ɗaukaki wannan abin da ya faru, suka yi ta yaɗawa, suka yi ta magana a kansa. To sai shi kuma Aminu J Town abin ya fusata shi, ya ga cewa a'a, to wai ina musulman da ake ta kashewa ba adadi a jihar Katsina, Sokoto, Zamfara da sauransu? Su ba mutane ba ne? Me yasa ba a ɗaukar kisan tasu a zuzuta ta, a yayata ta a duniya? To akan wannan ne dai sai J Town ya yi furuci zazzafa akan wannan Kirista da aka kashe, wanda mahaifiyarsa ta rungume shi. Shi kuma wancan fasto, wato Fasto Emmanuel Garba, sai ya huce haushinsa, ya yi furuci zazzafa kuma mummuna akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato a lokacin da yake mayar wa J Town martani. Don haka wannan malamin ɗariƙa yana ganin cewa wannan rankatakaf ba laifin kowa ba ne, sai laifin Aminu J Town.
To amma adalcin da za mu yi ma wannan bawan Allah shine, menene asalin source, mafarin da yasa ya aikata wannan abin da ya aikata? Shine Aminu J Town da yake cin zarafinsu. A yayin da ya ci zarafinsu da su da ƴan uwansu, to su kuma in sun tashi za su wuce kan addinin Musulunci ko kuma Alƙur'ani. Dan sun san wannan shine kaɗai abin da muke jin haushi da in sun taɓa dole ba za mu ji daɗi ba. Tunda Annabi Isa annabin Allah ne, muna daraja shi, su kuma suna yi masa bauta. So kaga su sun san darajar shi, mu mun san darajar shi, ba za mu taɓa shi ba. Su kuma ba su san darajar Allah mu ba, ba su san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai ba duka ba. Wasu da yawa da muke tare da su suna fahimtar mu. To mun yadda a yi tafiya tsakanin Kiristoci da Musulmai a matsayin dukkaninmu al'umma ɗaya ne, mu kawo peace and unity, ma'ana aminci da zaman lafiya, amma kowa ya je ya fahimtar sa a wurin ibada ko bambancin aƙida ko fahimta ta addini, kowa ya je ya nasa, amma mu zauna lafiya. Da haka muna kira ga manyan mutane, jami'an tsaro da sarakuna da masu shugabanni masu faɗa aji, waɗanda Aminu J Town yake iya jin magana su idan sun gaya mai gaskiya. Dan shi mutum ne da baya ɗaukar gaskiya, duk wanda ya gaya masa zuwa yake ci zarafinsa da ashariya ya kukunduma masa, yana ganin hakan wani jarinta ne, ko shi ya fi kowa, ko kuma a yana iya abin da kowa ba zai iya ba. Wannan ba daidai ba ne. Su ja kunnensa, su ja hankalinsa akan abin da duk ba shi da fahimta a kansa, to ya fita daga cikinsa. Abin da ya shafi addinai, Kiristanci da Musulunci, shi ba mai da'awa ba ne, ba kuma layinsa ba ne, dan ba haka Allah ya ce a yi kira ba. A kullum za ku je yana pretending shi musulmi ne, kuma sannan Musulunci bai koyar da shi ta'addanci ba, kuma gashi ta'addancin yake a aikace. Me yasa na ce haka? Ai shi ta'addanci ba sai ka ɗauki makami ka je ka yi yaƙi ko kana saran wani ko kana kashe wani shi kaɗai ne ta'addanci ba. Ka koyar da tashin hankali da fitina da rashin zaman lafiya da cin zarafin mutane, shi ma fasadi ne, in ji Allah. Allah ya kira shi da barna ne, kamar yadda Allah da kansa ya halicce mu baki ɗaya kuma ya yarda mu zauna lafiya, ya haɗa mu al'umma ɗaya. Allah ya ce, "Ya ayyuhal insanu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa." Allah ya ce, ya ku mutane, mun halicci wato sashe na ɓangaren mata da kuma maza, ma'ana jinsin maza da kuma mata. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Mun halitta ku yanki yanki da kuma ɓangarori na mabambantan ƙabilu, lita'arafu, saboda ku fahimci junanku, ku zauna lafiya. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce babu wani masu bambanci a cikin ku wanda ya fi wani daraja sai wanda ya ji tsoron Allah. To kun ga anan kai Aminu J Town baka a cikin ya ayyuhal insanu ne? Baka cikin mutane da Allah yake kiransu ne? Me yasa baka yi koyi da abin da Allah ya ce ba, ka zo ka shiga abin da ka jayyace shi, baka da fahimta a kansa? Saboda ana tsoron gaya maka gaskiya, kuma al'umma suna gani da malamai da manya da shugabanni duka kana cin zarafin waɗannan mutanen, sai kuma lokacin da suka tashi ramawa sai su rama akan addinin Musulunci, su keta haddin manzon Allah, wanda dukkaninmu ba za mu ci daɗi ba. Daga baya mu ce muna son mu ɗauki fansa. Waɗanda suka isa da shi su gaya masa gaskiya, domin ku mu ko mun gaya masa ba ɗauka zai ba, kuma mu hujjoji za muke bashi daga Allah subhanahu wataala. In yana da ja kuma ya zo ya fuskance mu, sai ya gaya mana inda Allah ya ce abin da yake yi. Mu mun tabbatar masa da cewa saɓa wa Ubangiji ne kuma saɓa wa addinin Musulunci ne, domin Allah ya ce kada ka zagi waɗanda suke bautar abin da baka bauta. Wala tasubbul lazina yad'una min dunillahi, kada ka zagi wasu mutane da suke bauta wani abu koma bayan Allah, domin fa yasubbullaha aduwwan bighairi ilmi, domin su idan sun tashi za su zagi Ubangijinka suna a matsayin batattu ba tare da suna da ilimin sanin cewa Ubangijinka mai daraja bane, shine ya halicce su. Allah ya ce fa man sha'a rabbuka la ja'ala nasa ummatan wahida. Da Allah ya so mu zama dukkanin al'umma ɗaya kuma muna bin tafarki ɗaya, da shi zai tsara hakan da kansa, amma sai ya tsara mu mabambantan aƙidu.
Yanki-yanki, mabambantan ƙabilu, yaruka daban-daban, addinai daban-daban.
Yanzu dai wasu daga cikin mutane suna ta tambaya cewa ina malaman addini masu yaƙi akan aƙida, wato irin su Baffa Hotoro wanda yake a ɓangaren Salafiyya, kuma kullum shi ragargazarsa akan 'yan ɗariƙa take. Yanzu amma akan taɓa mutuncin Manzon Allah ba a ji ɗuriyarsa ko kuma amansa ba. Ga kuma irin su Abul Fatahi daga ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, kullum shi ma kusan kowane lokaci ragargazarsa da fatattakarsa akan 'yan Izala take. Shi ma yanzu akan taɓa Manzon Allah an ji yayi shiru, ba a ji amansa ko kuma ɗuriyarsa ba. Sai kuma malamin da ake ta kamfen ba dare ba rana, ba ji ba gani akan gwamnatin Tinubu, wato Sheikh Sani Yahaya Jingir, shugaban ƙungiyar Izala ta garin Jos, jihar Filato, wanda a garinsa ne ma wannan fasto yake. Shi ma ana ta jira a ga wanne saƙo zai aika wa Tinubu akan wannan al'amari. Sai dai wasu na zargin cewa zai yi matuƙar wahala Sheikh Sani Yahaya Jingir ya aika wani zazzafan saƙo zuwa ga Tinubu, domin ana zargin malam kwata-kwata baya son abin da zai ɓata wa Tinubu rai.